ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون خبير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار وأعناب تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
أعوذ بالله القوي من الشيطان الغوي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد, إخواني في الإسلام, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Bayan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan bagire a cikin wagga rana mai albarka, a cikin wannan masallacin mai albarka, tare da 'yan uwana masu albarka. Kamar yadda muka sani, a kowace rana ta wannan watan mai alfarma, watan Ramadan, muna gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan babban masallaci na Abubakar As-Siddiq, masallaci wanda ya yi shura wajen karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma karantar da addinin Musulunci a cikinsa. Wanda a yau, kamar yadda Allah ya nuna mana mun buɗe wannan tafsirin, a yau kuma gashi Allah ya ba mu dama domin mu zo mu rufe tafsirin wannan shekarar, wanda cikin iyawar Allah mai kowa mai komai ya ba mu damar fitowa domin kammala wannan karatun, wanda wannan ba ƙaramar falala ba ce, ba ƙaramar baiwa ba ce. Idan muka lura daga lokacin da watan Ramadan ya fara, akwai rayuka da yawa waɗanda da su aka fara Ramadan, amma yau ba da su muke rayuwa ba, suna can suna rayuwa a ina? A ƙarƙashin ƙasa. To mu gashi Allah ya nuna mana lokacin da muka fara wannan karatun, sa'an nan kuma gashi yau za mu rufe wannan karatun. Wannan yasa na ga cewa abin da ya kamata mu tattauna a kai a yau shine mu ba wa kowa guzuri ya riƙe ya je da shi gida domin ya amfana da wannan guzurin. Wannan guzurin kuma shine Alƙur'ani. Bi ma'ana, ko da watan Ramadan ya ƙare, to karki yadda ki nisa da Alƙur'ani. Ƙarshen wasiyar da za mu yi muku a wannan masallacin shine ku yi riƙo da Alƙur'ani mai girma. Idan kika riƙe Alƙur'ani mai girma, za ki rabauta, Sa'an kuma za ki samu tsira a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da wannan Alƙur'ani ba wai don a aje shi a cikin gidaje a yi ƙawa da shi ba, ba wai don a aje shi ana sayarwa a kasuwa ba, ba wai don a kai shi kawai a yi jere bisa kabet ba. A'a, an saukar da wannan Alƙur'anin ne don a riƙa karatu nai, don a riƙa fahimtar ma'anoni nai, don a riƙa sanin abubuwan da wannan Alƙur'anin ya ƙunsa. Shi yasa wani lokaci wani malami, wani mutum ya kira wani malami gidan shi, da suka je suka shiga cikin wannan gidan, malamin ya je ya yi sulhu tsakanin matar mai gidan da mai gidan. Bayan ya ƙare musu wa'azi, ya ja ayoyi, ya faɗakar da su, an ƙare faɗa, an shirya. To suna wannan tsakanin sai ya fita daga gidan. Bayan ya fita, matar gidan sai ta ce mai gida, na yi neman kuɗi na da na ajiye a cikin ɗakin nan, kuma ba wanda ya shigo ɗakin nan in ba malam ba. Kaga akwai matsala kenan. Kaga talaka malam sata ko? Mai gida ya ce, ta yaya za ki zargi irin malam da sata kuma kuɗi ƙananan kuɗi? Ta ce, to in dai ba shi ya ɗauke su, kai ka ɗauke su, domin daga ni sai kai a cikin gidan nan, sai shi da ya shigo kuma ya fita, ba wanda ya shigo wannan gidan in ba shi ba. Mai gidan ya ce to ta aji maganar gefe, kar ta ƙara da wannan magana. Shi kenan suna a wannan tsakanin, aka zo aka yi sati ɗai, sati biyu, sati uku. To wata rana tana zaune sai abin ya kwanto ta. Malamin nan ma da suke kuri da shi, yana kurin malami ne ne, ashe ɓarawo ne. Ta ɗauko maganganu, in ta ajiye wagga ta ɗauki wagga. To abin sai ya fusata malamin, sai ya ce bari ya je ya samu malam. Da ya je cimma malamin sai ya ce mai, malam, kaji kaji abin da ke faruwa fa, wanci ta ce ranar da ka zo gidan nan kuɗinta sun ɓace. Sai ce, to yanzu me kake tunani, kuɗin suna waje na ko kuma zuwa ka yi a yi ma addu'a Allah ya sa a ga kuɗin? Sai ta, malam, ai abin da ta ce kuɗin suna wurinka. Sai ce ita in ya ce, to mu je gidan. Shi kenan sai aka je gidan. Bayan an je gida aka yi bincike, aka bi bincika dai ba a ga kuɗi ba, aka bi bincika ba a ga kuɗi ba. Malam ya ban Allah ya fita da wannan bakin ciki ya tafiya ce. To bayan an sake yin wasu watanni, sai wannan mutum ya dace ma malamin, ya ce, malam, ka san me ke faruwa? Ya ce a'a. Sai ya ce an ga kuɗin nan. Ya ce an gane su? Ya ce wallahi an gane su. Sai malamin ya fashe da kuka. Sai ya ce a ina aka ga kuɗin? Sai ya ce wai ashe lokacin bayan ka fita za ta yi share ɗaki, sai ta ɗauki ƙur'ani, to kuɗin na a hannunta, sai ta sa su cikin wannan ƙur'anin, sai ta kai bisa durowa ta aje. Yanzu gashi sama ga wata 3 bata buɗe ƙur'ani ba. Malamin kukan da yake, yanzu akwai mai wata 3 bai buɗe ƙur'ani ya karanta ba? Ashe da ma'abuciya karatun alƙur'ani ce, da za a kai wannan adadin bata ga waɗannan kuɗin ba. To tun wannan lokacin da ta aji wannan alƙur'anin bata koma kai ne ba sai wannan lokacin. To kukan da yake shi mamakin yake a ce akwai ɗan adam inda musulmin da ke wata 3 bai ɗauki alƙur'ani ya karanta ba. Wallahi wani musulmi rabo ne da karatun alƙur'ani tun azumin bara sai na bana. Kuma da an ce ma an ga watan sallah ya aje shi, ba su ƙara haɗuwa sai wata shekara. Shi aji magana zuwa wurin wa'azi ko kuma sauraron tafsiri ga waya. To alƙur'ani maganar Allah ce. Don shi ne Allah maɗaukakin sarki da aka tambayi wani malami aka ce mai ma huwa alƙur'an, sai ce huwa kalamullahi ta'ala almunazzalu ala khatimul anbiya. Yace magana Allah ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ya jidda wannan maganar zuwa ga shugabannin annabawa gabaki ɗaya. Waye wannan annabi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sa'annan wannan alƙur'anin da muke gani, an ta ƙulle-ƙulle, an ta tsara abubuwa nau'i daban-daban wurin ganin aimi an barkata wannan alƙur'ani. Sai an ƙulla cewa za a haɗa makirci a yi ƙare-ƙare cikin alƙur'ani, sai an ƙara, an ƙare ƙarawa, waɗanda sun kai ƙarin da kansu suna buɗawa sai su ga cewa wannan ƙarin da sun kai ko ina ba zai ji ba. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari da kai ne kan cewa lallai tabbas wannan alƙur'anin zai tsare shi. Malam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai mu muka saukar da alƙur'ani. Sa'annan wannan alƙur'anin Allah ya ce lallai mu ne masu aikin kare shi. To wannan abin da ya faru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wahayin Alƙur'ani na nauyi gare shi. Duk lokacin da aka zo ana mai wahayi, annabi yana kai matakin da har suma yake yi, sai ya suma ya farfaɗo, idanuwa ne suna canza kala, jikin manzon Allah ya koma ɗorowa shakaf, yana zufa ana mai wahayin Alƙur'ani. To wannan abin da yake faruwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya riƙa yin sauri saboda yana son ayoyin da ake jisan mishi ya halarce su ga baki ɗaya. Mala'ika Jibril yana karanta mai Alƙur'ani, annabi na rera Alƙur'anin da sauri. Sai Allah ya ce mai la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Allah ya ce ka daina wahalar da kanka kana muna karanta Alƙur'anin, kana karantawa, kana ƙoƙarin ka halarci Qur'anin. Allah ya ce in la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Allah ya ce mu ne waɗanda za mu tara wannan Alƙur'anin a cikin jikinka. Saboda haka wannan karatun da muke maka ba za ka iya halarci Alƙur'ani ta wannan sigar ba. Saboda haka fa iza qara'nahu fastami' qur'ana. In ana karanta wannan Alƙur'anin abu guda ake son ka yi, kai shiru ka natsu, Alƙur'ani ya ratsa kwakwalwarka. Shi yasa duk duniya babu littafin da ake karantawa baka san me ake faɗa baka ɗora kuka sai Ƙur'ani. Kawai in ana karanta Alƙur'ani larabcin ya tsara ya shiga cikin jikinka sai ka fashi da kuka. In an ka ce ma harami ake karantawa, kai dai baka sani ba, ka san Qur'ani ake karantawa, amma kuma gashi kana kuka. To sai Allah ya ce mai ba sai ka rinka motsa bakinka ba, ka saurara ka natsuri ɗaya, Alƙur'anin za mu tara shi cikin jikinka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ana karanta mai wannan Alƙur'ani sai ya ci gaba da ya rinka natsuwa. To mutanen Madina da mutanen Makka sai suka riƙa ganin cewa fa wannan Alƙur'anin da manzon Allah ya zo da shi ba littafin Allah ba ne. Saboda haka manzon Allah ɗayan biyu, ko dai mawaƙi ne ko kuma mi ko kuma boka ne. Saboda haka ɗayan biyu sai an yi guda. To akwai wani boka wanda shi abin da aiki ne in ya shigo garin Maka zai to ya zubi kayayyakin bokanci ne, ya ci kasuwar bokanci ne, in ya ƙara cin wannan kasuwar gabaki ɗaya sai ya kwashi ina shi ina shi ya sake tahiya te sai kasuwar wani sati ya ƙara dawa. To ya shigo cikin garin ya yi kulumboto na bokanci ya ƙare, sai wani tare shi, sun ka ce mai kaga wane kana da daraja ta ilimi ka ɗaukaka ga nasu ɗaukaka ta bokanci, saboda haka muna wularka kakka yadda ka kusanci. Akwai wani mahaukaci na nan ana ce mai Muhammadu, yana nan yana rera waƙa yana bokance bokance ne, saboda haka kakka yadda ka kusance shi ka je guri ne. Sai ya ce a to ai ni bokancin da naka ina warkar da mara lahiyoyi, in na kun ce mara lahiya na ku bari in je ni in ga rashin lahiya sai in mai magani. Sun ka ce mai a'a kakka je. Yace sai ya je. Ko da ya je tar da manzon Allah bakin Ka'aba, annabi na zaune bakin Ka'aba, sai ga wannan bokan ya zo. Da ya zo sai ya aje kayayyakin bokanci ne, ya yi ƙwalomboto ne, ya yi ƙwalomboto, ya yi ƙwalomboto, ya ƙare, annabi na kallo ne. Da ya ƙare ya ga annabi ne ko ga jiki ne, sai ya ce to an ce min mawaƙi kake, ga alama wanga ba rashin lahiya ta gare ka ba, don wa'in ga abubuwan da ni da baka da lahiya da yanzu ka tsarwake. To an ce mawaƙi hake, amma ina son ka rera mini waƙar da kake yi musu. To annabi ba karanta mai Alƙur'ani ba. Sai manzo Allah ya ce mai innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi na ƙara karatun wannan hudubatul haja in sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi wannan, ce wallahi wannan ba boka ba ne, wannan saƙon Allah Maɗaukakin sarki ne. Yace wallahi wannan ba boka ne ba, domin da boka ne Malik Malam bismi wannan saƙo ne. Yace musu wallahi wannan da kuke gani wallahi ba mawaƙi ba ne. Yace ka karantar da ni in koma in karantar da al'ummata. To fa wannan zancen Allah Maɗaukakin sarki ne. To wannan zancen na Allah Maɗaukakin sarki Yadda yake da tasiri ga cikin ɗan adam. Akwai wani littafi na adabi, wani malami ya zo da labari ko kuma in ce wata ƙissa ta wani ɗan kasuwa wanda talaka ne, talauci ya mai mugun kamu, duniya ta mai ɗaurin minti, ta ɗaure sama, ta ɗaure ƙasa saboda talauci. To don ka san irin hikima da tasiri na zance, wanda ko zancen ɗan adam in dai mai hikima ne za ka tasirantu da abin da yake faɗa. Sai ya ce wa mata ce, zan je neman kuɗi, kuma wannan neman kuɗin da zan je zan iya shekara 10 ban dawo ba. Saboda haka in ni shekara 10 ban dawo ba, shekara ta 11 ke saku, ki wani aure kawai. Suka yi yarjejeniya akan haka. Mala ya haɗa ina shi ina shi, mutumin ya yi wurin neman kuɗi, ya je ya shekara 1, shekara 2, shekara 3. To a wurin wannan tafiyar da ya je sai ya haɗu da wani maƙeri, suna harkar ƙira tare da shi. An yi ƙere-ƙere, an daɗe shekaru, shekara 1 har 5 har aka kai shekara 9. Kaga duk kasuwancin da an ce an je waɗannan kasuwancin iya abinci kawai ake ci da kuɗin da ake samowa can. To kaga dole a ce an shekara 9, dole a tara kuɗi ko? To ana nan an ka shigo shekara ta 10, sai ya ce ma mai gida ne, to ni fa zan koma gida, saboda idan ban koma ba matata za ta saku. Ya ce me zai hana ka yi zaman ka kai wani aure nan? Ya ce a'a, kai dai bari in koma. Ya ce to shikenan. Ya samu zinari guda 3 ya bashi, irin tuwo na zinari haka, ya bashi dunkule 3, ya sa cikin burga mai ne, ya haɗa ina shi ina shi ya kama hanya. To yana akan hanya sai ya haɗu da waɗansu matasa su biyu da wani dattijo tare da su. Da ya zo kaga hanya ta haɗa su, sai sun haɗe suna tafiya. To suna cikin wannan tafiyar sai ya ga waɗannan yaran su biyu su kaɗai suke ta labari. Shi wannan dattijo an fi awa bai ce ma kowa uffan ba. Sai wannan mutumin ya yi mamaki, sai ya ga duk da sallamar da ya zo ya yi dattijin bai karɓa mai ba, amma waɗanda har sun koma abokai ne ana ta hira. Sai ya ce musu, shin wai mi a sha'anin wanga dattijin? Na ga bai magana, ko kurma ne? Sai sun ga ce ai mahaifinmu ne. Ya ce to lafiya bai magana? Sai sun ka ce mai inna kalamuhu min zahabin. Sun ka ce ai wannan baban namu da ka gani magana ta tamkar zinari take, bai magana sai mai amfani. Duk maganar da ka ji ta fito daga baki ne, to tasirin wannan maganar amfani gare ta. Sai ya ce a to gara da kun ka bani shawara. Sai ya kalli tsohon nan, sai ya ce mai kaga matahi nake, ka taimaka mini ka amfanar da ni da wata magana mana, ka gaya min wata magana wadda za ta amfanar da ni in kai ba za ka cutu ba. Kaga kalimatan tanfa'una wala tadurruka kenan, magana wadda za ka sanar da ni, wadda ni za amfana da wannan maganar, kai kuma ba za ka cutu da ita ba. To sai wannan dattijin bai karɓa ba, sai ya ce to ba zan amsa, bai karɓa ba. Sai ɗaya ne sun ka ce to ai kai baba bai ba kowa magana sai an biya shi, saboda haka in kana da kuɗi ka biya a baka shawara. Ya ɗauki dunkulin zinari guda ya ba su. Da ya karɓi wannan zinarin sai tsohon ya kalle shi, sai ya ce mai lata da kulun naharul asif, ya ce kakka yadda ka shiga tekun da ka ga ijiyar ruwa na kaɗawa. Duk lokacin da ka zo bakin ruwa ka ga waɗannan ruwan na tekuna wasa, igiyar ruwa na bugawa ko ina da ko ina, ce to kakka shiga cikin waɗannan ruwan. Ya ce shi kenan. Ismail, wannan hukuki. Shi kenan sai ya karɓi wannan shawarar tashi. Yana tafiya, sun yi tafiya mai tsawo, sai magana ta sake dawo mai. Sai ce ya kamata fa in ƙara amfanuwa da maganar dattijon nan. Sai ce ma ɗaya ne ku bashi kowa baban ku magana mana ya ƙara bani shawara. Ya ƙara bani shawara. Sai sun ka ce mai to ai ka san sai an biya. Saboda haka ka ƙara ba mu wani zinare mu ko mu sa bai baka shawara. Ya ce babu laifi zan ba ku. Ya ɗauko wannan dunkulin zinare ya ba su. Da suka karɓi wannan zinare Sai wannan dattijin da ya buɗe baki ne sai ya ce ma wannan mutumin, ya ce ina baka shawara, duk lokacin da kake cikin tafiya cikin daji sai ka ga tsuntsaye na zagayar wani wuri, ya ce to kakka yadda ka wuce sai ka je wannan wurin ka ga abin da ke faruwa wannan wurin, saboda za ka iya samun abin amfani a gurin. Ya ce to shikenan. Kaga ba shi shawara guda uku, guda biyu ko kuma ya ba da zinari ne guda biyu, sauran zinari guda. Sai ga to wanga zinarin guda a ce duk ta yadda shekara 10 wurin biɗa kuɗi da shi kaɗai zai koma gida. Gaskiya gara ma gara ya bashi ne kuma ya ce bai samu komai ba. Sai ce kai ku haɗa da dattijin gana ku ya ƙara ban shawara guda. Dattijin sai ya ce mai to daga yanzu duk lokacin da ka yi fushi kar ka yanke hukunci sai ka lissafa 25 da hannunka, ka ce 1 2 3 haka kai 25. In ka ga ka lissafa 25 baka canza shawara ta abin da ka so ka yi ba, to ka aikata wannan abin. Shikenan sai hanya ta kai inda za su rabu sai sun ka rabu. To abu na farko da ya cimma sai cimma teku. Zai ratsa wannan tekun saman doki ne sai igiyar ruwa ta buga, sai igiyar ruwa ta motsa, sai ya tuno da maganar wannan tsohon, sai ce to bari ya samu wuri bakin ruwa. Sai ya samu wuri bakin ruwa wurin wani icce ya zauna. Yana nan wannan tsakanin sai ga wani mutum ya zo mahayi saman doki. Wannan mahayin sai ya ce mai me kake yi zaune, ga alama kai ma matahi yake. Sai ya ce ina so in tsallaka ruwan nan ne, to amma na ga igiyar ruwa na wasa da tekun nan, saboda haka bari ni in talafa sai in shiga in wuce. Kawai sai wani mahin ya ce kai da Allah ragu banza, kai ba jarumi kake ba. Ya kora doki ya ratsa ruwa, yana ratsa waɗannan ruwan, wannan igiyar ruwan ta bugi wannan dokin sai ya faɗi da shi. Shi ruwa sun ka tafi da shi, shi kuma dokin ya yi iyo ya fito. Yana fitowa sai wannan mutumin ya taso ya kama dokin ne ya riƙe. Kaga yanzu ya samu doki. Kaga shi shawarar wancan tsohon ta mai amfani ko bata mai ba? Ya samu doki ne guda biyu, ruwa sun ka ƙara jijalin da suka yi ratsa ruwa tsallaka. Ya yi tafiya mai tsawo cikin wannan dajin, sai ya hangi tsuntsaye na yawo, ungulaye na yawo sama. Sai ce to kuma nan ba hanya ta bace, amma bari in zagaya in ga me ke faruwa. Sai zagaya, ko da ya zagaya sai ya tarar da wasu 'yan fashi ne, sun yi fashi sun sato zinaruka ciki da jikka, sun zo wurin rabo sun yi fada sun kashe junansu, wasu sun mutu wasu ba su ida mutuwa ba. Sai ya zauna gehe ya jira sai da sun ka mutu ya ɗauki jikka kuɗi ne ya aza saman doki ne. Yanzu zinarukan da ya ba su sun dawo ko ba su dawo ba? Ya kama hanya sai gida. To ko da ya je gidan sai ya ɗaura tunanin wai an yawanci ba ta yi aure ba ko? Shekara 10 babu motsi, babu message, babu komi, gaskiya kila ta yi aure. To ya zo bakin gida ne, akwai irin taga da ake yi ga ƙauyuka ta bayan gida wanda daga can kana iya hango abin da ake yi a cikin gida. Sai ya hango mata ta tsaye tana magana da wani. Tana magana da wani, sai ya tsaya yana tunanin to wannan da take magana da shi waye? Rai ne ya ɓaci, ya ɗauki kibiya ya jazi ya halbe shi. Sai ya tuna da maganar tsohon can cewa in yayi fushi ya lissafa 1 zuwa 25 kafin ya yanke hukunci. Sai aji wannan kibiyar ya fara lissafi 1 2 3 har ya kai 25. Ya ɗauko wannan kibiyar ya haka ya halba. Sai ya ji wannan da take magana da shi yana cewa ya ke umma, ke gaya mini mahaifina ya yi wurin neman arziki, gashi har yanzu bai dawo ba, saboda haka ki bani umarni in je in nemo mahaifina. Ashe ɗane na bai sani ba. Sai ya ce to ku fito ku tari babban bako ga na dawo. To yanzu ku diba ku ga maganar ɗan adam ce ya tasirantu da ita ko? To balantana maganar Allah maɗaukakin sarki. Wani irin tasiri yake ƙunshi a cikin Alƙur'ani mai girma? Ta faru da Umar bin Khattab kafin ya shigo cikin musulunci. Akwai majalisu da suke ci a cikin garin Makka. Waɗannan majalisun can ake zuwa a taru, masu shan giya su sha giya, masu abubuwan da suke yi su yi.
Masu duk abin da suka yi su yi. To Umar bin Khattab sai ya je waɗannan majalisun ya zagaya, sai ya tarar da duk bai cimma ƴan uwa ne ba. Ya ce to tun da ya je bai ga kowa ba, bari ya je Ka'aba kawai, kila zai samu mutane can. Ya kama hanya sai ya hangu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta yi. Annabi ya nuhato Ka'aba ta wacce hanyar, shi ma ya nuhato ta ta wannan hanyar. Sai ya ce ga mahaukacin ga can ta yi. Da suka shigo cikin Ka'aba in shi sai ya samu astarul Ka'aba, ƙyallayen nan da an zagaye da Ka'aba lokacin dogaye na haka su lulluɓe Ka'aba. Sai ya hanka ɗaya daga cikin su ya shiga cikin ɓoye. Da ya shiga cikin wannan ƙyallen ya ɓoye, manzon Allah shi kuma ya zo cikin Ka'aba. Ashe manzon Allah abin da ya zo yi cikin wannan Ka'abar, ya zo ya yi sallah ne. To sai annabi ya zo ya tada sallah. Shi annabi bai ga Umar bin Khattab ba. Annabi bai ga Umar bin Khattab ba. Umar bin Khattab shi kuma ya ga manzon Allah. Bayan ya ga manzon Allah har ya ɓoye don kar annabi ya gane ko? To annabi na zuwa sai ya tada sallah. Annabi ya karanta Fatiha, Fatiha ta ƙare. Umar na nan ɓoye cikin wannan ƙyallin na Ka'aba yana son ya ji a mi manzon Allah ke karantawa. To yana ƙare wannan karatun, annabi na ƙare karatun Fatiha, sai annabi ya ɗauki wata sura ya fara karantawa, Alhaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة.
Annabi ya ƙara karatun Fatiha sai ya ce alhaqa. Umar na nan ɓoye cikin ƙyalle. Ya ce wallahi sai ya ji kamar an ɗauki wata guduma an buga mai gaba da ita. Annabi ya ƙara cewa malhaqa, sai Umar ya dahi ƙirji ne, saboda Ƙur'ani duk yake kamar ana mai ƙulluna, saboda lokacin bai karɓi musulunci ba. To yana nan manzo Allah sai ya ci gaba da karatun, ya ci gaba da karatu ne. Annabi na nan na karatu, yana nan yana karatu, yana nan yana karatu. Umar na nan yana sauraron karatu. Sai Umar ya cikin rai sai ya ce kai, ya ce Muhammadu bai ganin ba. Da Muhammadu ya ganin yadda ya sani da jarumta, bai isa tsaya gaba na yana kada yana sallar nan gaba na ba. Sai Allah ya ce mai fala uqsimu bima tubsirun.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsirun. Sai Allah ya ce ba sai na rantse da abin da kuke gani ba da kuma abin da ba ku gani ba. Sai Umar ya ce a ina nan ɓoye bai gane ne ban cikin ƙyalle ba, kuma ya ce ba sai ya rantse da abin da ake gani da wanda ba a gani ba, kenan an ganan. To ya sake lahiwa cikin ƙyallen nan. To sai manzon Allah ya ce innahu laqawlu
إنه لقول رسول كريم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innahu laqawlu rasulin karim. Ai wannan alqur'anin da kaji ana karantawa saƙo ne daga wani manzo mai karanci, mala'ika Jibril kenan. To sai nan Umar ya ɓaci saboda suna baƙin cikin manzon Allah ya ce alqur'ani daga wurin Allah yake. Wannan lokacin da ya ji haka sai ya hasala kawai. Sai ya ce ka zo kana wa mutane waƙa, yana cikin ƙyallen nan ɓoye fa, ka zo kana rera wa mutane waƙa kuma ka ce wai saƙo ne daga wani manzo mai karanci. Sai ya ce mani wa ma huwa biqawli sha'ir.
وما هو بقول شاعر.
قليلا.
قليلا ما تؤمنون.
Sai Allah madaukin sarki ya ce mai kuma wannan ba zancen mawaƙi ba ne. Wa ma huwa biqawli sha'ir, ba waƙa bace. San wannan zancen da kake gani ba zancen mawaƙi ba ne. Qalilan, amma kuma ɗan kaɗan ne daga cikin ku za su yi imani.
Sai Umar ya ce to kenan in dai ba waƙa ta ba mina na? Sai ce to bokanci na, tun da yanzu ina ɓoye nan bai dai san ina nan ba, gashi ina magana cikin zuciyata kuma yana bani amsa, kaga bokanci ya shiga ko? Sai ce to wallahi boka hake. Sai Allah ya ce mai mi?
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل من رب العالمين.
Na'am. Sai Allah sake bashi amsa ya ce mai wala bi qawli kahin, kuma wannan ba zancin boka ba ne, wannan ba bokanci ba ne, san ba zancin boka ba ne. Kuma qalilan ma tazakkarun, ɗan kaɗan daga cikin ku za ku azantu da abin da manzon Allah ke gaya muku a nan. To in ba waƙa bace, ba bokanci ba ne, menene? Sai Allah ya ce tanzilun
من رب العالمين.
Abin sarkar yaro ne ƙarami haka, irin yaro ya yi dawon dawon ya yi dauɗa. Sai Umar ya ce ma wannan yaro yanzu, da Umar ya kalli yaron sai ya ce mai ina mahaifinka? Sai ya ce mahaifina ya mutu. Mahaifinka ya mutu? Ya ce eh. Sai Umar ya ce to ba za ka zo in je da kai gidana in ajiye ka ba in riƙa kula da kai? Sai yaro ya ce mai za ka bani abinci? Kaga yaro ko shugaban ƙasa na yaka magana da shi kuma ya tambaya abinci. Ya ko Gombe House abinci da ka ci abin lebila. Umar ya ce a ai abinci ba matsala ce ba, mu je kawai za ka samu abin da ake so. Ya ce da ruwa fa? Ya ce kakka damu, mu je. Tuna tafiya sai yaro ya sake ce ma Umar, wai za ka shirya da ni? Sai Umar ya ce a. Ya ce to ai harka shirya harka Allah ce, bai isa ya shirya da kai ba, Allah ke iya shirya suwa. Suka ci gaba da tafiyar su, sun yi tafiya mai tsawo. Sai yaro ya sake kallon Umar ya ce mashi wai za ka iya bani lafiya in yi rashin lafiya? Umar ya ce ai Allah kawai ke warkar da mara lafiya, zan dai baka magani, roki Allah ya baka lafiya. Aka ci gaba da tafiya. Yaro ya kalli Umar ya ce shin wai idan na mutu za ka iya tayar da ni? Sai Umar ya saka, idan Umar babu wasa gehen tauhidi, ya ce mai kai, ya kana ɗauko ayyukan Allah kana azami ni? Sai ce ba za ka iya tayar da ni ba. Umar ya ce to Allah ke tayarsuwa. Sai ya ce to za ka iya gafarta mini zunubai na in mun je lahira? Umar ya ce ka kama hanya ka in kama hanya ta. Sai yaro ya ce to bari in je wurin wanda zai iya mini waɗannan abubuwan. Sai Umar ya sake riƙo shi, ya ce duk ƙasar ga wani na ya isa maka waɗanga abubuwa. Sai wannan yaro ya kalli Umar sai ya murmushi, sai ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdini.
الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين.
Wa idza maridtu
وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Na'am. Wannan yaron sai ya kalli Umar ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdini, ya ce zan je wurin wanda ya halicce ni, fa huwa yahdini, kuma shine wanda zai shirye da ni. Wannan kenan. Sai Umar ya gano kenan yaron gaba yaro na irin kuwa ba. Sai ya ce wallazi huwa yut'imuni wa yasqini, sa'an nan kuma shine wannan da zai ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Sai ya ce kuma wa idza maridtu fa huwa yashfin, kuma shine wanda in na rashin lafiya zai bani lafiya. Ashe kai duk baka iya waɗanda abubuwan. Kuma wallazi yumituni summa yuhyini, ya ce sa'an nan kuma shine wanda in ni mutu zai tayar da ni. Umar ya tsaya kallon ikon Allah. Yaro ya sake jan aya ya ce wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, ya ce sa'an nan kuma shine wanda nake kwaɗayin ya gafarta mini zunubaina a yaushe? Ranar sakamako, ranar alkiyama kenan. To Umar sai ya ce ma yaron nan wai ɗan waye kake? Sai ya faɗi Khalid in Abdulmalik kowa kuma.
Sai ki dace shi da labarai. To bawan Allah ya je ya faɗi tashi ya samo abin da zai samu ya dawo gida. Ko da ya to cin mata ta mai abinci mai mugun daɗi. Ya zauna ya ci abinci, da ya ci abinci ya ƙoshi, ya kalle ta saboda farin ciki. Sai ya ce mata, ke san wani abu? Ta ce ya ce la umassaki ilahi ne. Ya ce na miki alƙawali ba zan ƙara taɓinki ba. Shi taɓin da yake mata nufi na duka ko? To ya ci abinci ne ya ƙare, marece ya zo gurin mata ta ya haka miƙa hannu daga ta, sai ta ce dakata, ai ka ce ba za ka ƙara taɓina ba ilahi ne, saboda haka ni shi ne in nan ba san ma'anarta ba, saboda haka mu yi wurin manzon Allah. Yace ita ga kalmar tace, ya ce ai wani lokaci ni kari tace ina ba ka yi wayo wallahi, ai Allah kace wallahi sai mun ce wurin annabi. An kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da an ka zo manzon Allah bai nan. Yace to annabi dai bai nan, mu koma gida. Tace a mu yi wurin Abubakar, ai da ma manzon Allah ya ce mun ka zo ni ma ne ba mu same shi ba, mu samu Abubakar. An kai wurin Abubakar. Abubakar ya ce mi ka faruwa? Tace to dama mai gida na ya ce yayi alƙawali ba zai taɓe ni ba ilahi ne. Abubakar ya ce ka faɗa? Ya ce na faɗa. Sai Abubakar ya ce to wagga matar ta haramta gare ka shekara 40. Ya ce 40? Ya ce 40 ko? Sai ce haba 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 Abubakar. Sai ce a ba karanta alƙur'ani ba, Allah maɗaukin sarki ya ce hal ata alal insanu
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Na ya ce hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an maskura. Allah ya ce shin wani zamani bai zo ma dan adam ba wanda wannan lokacin dan adam bai kasance abin ambatawa ba, wanda kwata-kwata babu shi a bisa doron ƙasa ba a ma san da shi ba. Malamai suka ce hinin a wannan wurin addahar innan na zamani shekara 40 ne. Saboda haka yanzu shekara 40 zai mi bai taɓa mata ce ba. Yadda ya kai tun da an dace shi da hujja aya ko ya fito rai ne ɓace. Da ta ce mai gida na ga kamar hukuncin ga bai ma daɗi ba. Sai ce ban gane hukunci mai min daɗi ba, mu zo a ce ba zan ƙara taɓin ki ba har shekara 40, kuma ki ce wa hukunci ya min daɗi. Ta ce to ai mu je wurin Umar Alfaruk. Ya ce wa? Ya ce wanga mai dama dama mun zo ya yanke shekara 40, shi wancan sare mun kai zai yi kenan. Ta ce a kai dai mu je, tun da dai fatawa muke nema kila mu samu sassabci. Ya bi da haka nan ba yana ta yana tsuki. An ka cimma Umar. Umar ya ce lahiya? Ya ce to kaji kaji mijina ne ya ce ba zai ƙara taɓi na ba ilahi ne. Mun je wurin manzon Allah bai nan, mun je wurin Abubakar mun ka ce dai bari mu zo wurin ka mu jiya. Umar ya ce shinkafa ɗaya? Ya ce eh. Ya ce to ta haramta gare ka har abada. Ya kalle ta ce ke jiya ko ya gwada aka gudu ala haka yake. Ya ce abada fa? Ya ce har abada. Ba karanta alqur'ani ba, wa inna Yunus lamina al-mursalin.
وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
فآمنوا.
وأرسلناه إلى 100,000 حتى يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Na'am.
فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون.
Na'am. Umar Alfaru ya kama waɗanga ayoyi. Wa inna Yunus lamina al-mursalin iz abaqa ila al-fulki mashhun fasa har zuwa inda Allah ya ce mai, ya ce musu mi, Allah ya ce sai suka yi imani. Allah ya ce fa amanu fa matta'anahum ilahi. Allah ya ce sai waɗannan al'umma sun kai imani, sai muka jadda su daɗi na har abada. Domin shi annabi Yunusa duk al'umma ta yan aljanna na, shi ɗaya an wanda bai da ɗan wuta cikin al'umma ta. Shi lokaci guda sha wahala wa'azi, kuma lokaci guda kowa ya musulunci. Shi bai mutu ba arewa ko guda ba. Sai Allah ya ce sai muka jiyar da wannan al'ummar tashi daɗi na har abada. Yanzu ta tabbata har abada, sannan ya taɓa matan da kuma ta tabbata ba. Sun ka fito daga gidan. Ta ce mai gida kakkai kuka ha. Bai ce mata ko ƙala bai shahida to ka kama haye gida. Ta ce taho mu ce wurin Usman bin Affan. Yace ta an ce 40, na an ce har abada. To kaga can kila cikin turmi da aka shi a saba ko? Ta ce ya haƙuri mu je. Shi kenan. Sai suka yi wurin Usman. Ta zo mai kaji mijina ya ce ba zai taɓe ni ba ilahi ne. Saboda haka yanzu ina son ka ba mu fatawa. Umar ya ce ka faɗa? Ya ce na faɗa. Sai Usman ya ce ka faɗa? Ya ce na faɗa. Sai ce to ka je wata shekara ka taɓa matarka. Sai ya dariya ya murna. Ya ce mun tashi mutai, tashi tashi tashi. Ta ce a tsaye a ba mu hujja mu ne. Ce hujja mi kika fiɗa kuma? Tashi mu tayi. Ta ce a sai wata ji dalili. Allah madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce alam tara kaifa daraba Allahu masalan, in baka ga yadda Allah madaukakin sarki ya buga misali ba da wata iccenya da wata kalma wadda take zazzaƙa tsarkakakkiya da kuma wata iccenya wadda take zazzaƙa, asluha sabitun wa farquha fis sama, asalin ta yana can cikin ƙasa, amma kuma kunnuwan wannan iccenya suna ina? Suna a cikin sama. Sai ce tu'ti ukulaha kullahi ne, tana bayar da 'ya'yan itacenta bayan kowace shekara. Akwai 'ya'yan itacen da duk shekara suka ɗaya ko? Misali kamar me? Yawwa, mangwaro. Kaga duk shekara yake ɗaya ko? To wannan ita ma tana ba da wannan amfanin nata bayan mi? Bayan kowace shekara. Saboda haka yanzu ka je gida ya ce to masha Allah, Allah ya biya mun gode. An yi to aka kama gida, ta ce Aliyu na nafa. Wallahi ban koma gida sai mun ce mun ga Aliyu. Yace ke dai wallahi fitinan ya ce. Mu ta yi aka yi wurin Aliyu. Mi ka faruwa? An kawo Aliyu bayani. Aliyu ya ce haka na? Ya ce eh. Sai ce to ka je da rana ta faɗi ka taɓa matarka. Ya yi kuwa ya ji daɗi. Sai Aliyu ya ce mai halar ba karanta Ƙur'ani ba. Wa subhanallahi hina tumsuna.
فسبحان الله حين تمسون وحين
Malamanmu ko da Malam Mubarak, wanda malam sananne ne, da shi da Amini ne kuma na hannun dama ne, ga sunan sun kama da ziyara a wurin rufe wannan karatun namu.
Wanda kamar yadda muka sani, malam yana daga cikin manya-manyan malamai da na sani masu ƙoƙari wajen karantar da addini dare da rana da kuma yaɗa shi. Za mu ɗan ba shi dama ya ɗan ce wani abu kaɗan domin ya amfanar da mu da waɗansu kalamai. Abubakar ba shi wurin. A wuri in ba ta yawa. Bismillah malam.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Da farko ina ma Allah ta'ala godiya da ya kaddare mu ya saka mu a cikin bayin shi da sun ka shaidi wannan wata mai alfarma, ya kuma har iso da mu a cikin wannan kwanaki masu alfarma, kuma a cikin sa'a, domin ana gabatar da karatu tun kusan farkon Ramadan har gashi yanzu an zo 21 cikin watan Ramadan. Sai ga wannan a ƙara mata tsayi, ƙara masu ko da gare ne. Na'am. Muna ma Allah ta'ala godiya.
Ya kun san mallam ya cika shi ya sha ruwan sanyi shi yasa.
A yi hankuri malam, yunwa ya gaji shine. Na'am. A bayan wannan kuma ina godiya ga shi gan shi Malam Abdulrahman, tunda kusan yana kusan ba mu kulawa sosai da sosai, domin ko ba komai cikin nan shiyar mutane suna da yawa, akwai ɗaliban ilimi da yawa, akwai ƙananan ainihin wanda suke malamai kuma samari suna da yawa, amma sau da yawa kuma sai ya zama na yana kusan ambaton mu. Don haka muna godiya game da wannan. Na san ban mancewa muna can ya yi magana da ni ta WhatsApp cewa zai ruhe karatu ne jiya 20 ga wata kenan, amma kasantuwar na ce ban dawowa sai jiya din, kuma in ma na dawo zan kai dare ban iso ba, sai ci ya daga ya ƙara kwana guda. Don haka kusan duk wannan taro din kusan namu ne zan ce, ma'ana an ƙara kwana guda ne saboda in iso in kuma ɗan haɗi wani abun in kuma saurari karatun. Kuma gashi mun saurara, muna yi ma ainihin malam a karo na gaba kuma godiya. Ba abin da zan ce gaskiya sai dai ya shawara guda ita zan ambata, kila sauran mintuna sai malam yi magana. Zan yi wani wannan dama in ba 'yan uwana musulmai, mazansu da matansu, musamman ƙananu irin yara haka, samari da kuma budare 'yan mata. Abin da ke da muhimmanci a cikin rayuwarka shine mai ilimi. Ilimi na da muhimmanci sosai da sosai. In Allah ya sa ka yi ilimi, ka yi karatu, Allah zai ma albarka a cikin rayuwa, zai kuma canza rayuwarka, zai bambanta ka da sauran mutane da yawa a cikin aikinka, a cikin lafazinka, a cikin mu'amalarka, a cikin komi naka ma. Ba ka haɗa wanda yake ya san karatu da wanda bai san karatu ba, ko da shekarunsu guda, ko da ko wanda bai san karatu na mai shekarar shi 50 ko 70, wanda kuma ya san karatu shekarar shi 10 ko 15, ba ka haɗawa. Saboda shi ilimin basira ce a cikin ƙwaƙwalwa wanda Allah ke ba wasu daga cikin bayan shi. Babu ko shakka ilimi abu ne mai girma. Ko cikin muminai ilimi yana bambanta mumini da mumini. Allah ya ce a suratu An-Naml game da Annabi Suleiman da kuma Annabi Dawud. Allah ya ce hakika mun ba Annabi Dawud da Suleiman ilimi, sun kai godiya, sun ga ce mun gode Allah ta'ala da ya fifita mu akan da yawa daga cikin bayan shi muminai. Kenan ko da mumini kake, in kana da ilimi kana bambantuwa da wanda yake mumini wanda ba shi da ilimi. A cikin dai wurare da dama Allah yana faɗa muna bambancin ilimi da kuma rashin ilimi, bambancin mai ilimi da marasa ilimi, muhimmancin ilimi akan rashin shi. A bisa wannan shawara ce mai kyau, kar wahalar rayuwa, kar kuncin rayuwa, kar shiga yanayi na rayuwa ya sa A ja ɗiya baya akan neman ilimi. Wala Allah muna cikin yanayi kowa ya sani. To kar ka ce to ai bari a ba shi muhimmanci wurin aza mai sana'a ko kuma aza mata sana'a. Ba a ce kar a yi sana'a ba, amma dai kar sana'ar nan ta hana yaro ya zo makaranta. Don ba ka gane kuskurenka sai da ka shiga cikin kabari a matsayinka na mahaifi ko mahaifiya, ɗanka bai iya karatu ba, bai kuma sai da zai bi addini ba. Za ka yi mamaki sosai lokacin da kuma ko ka da na sani na banza ne. Sannan mutum bai da na sanin rayuwar shi a cikin wannan shekaru, a cikin wannan shekaru duk bai da na sani. Amma in ya zo shekaru da ɗan yawa zai da na sanin missa ba a sa shi ilimi ba, missa bai yi ilimi ba. Zai ga laihin kanshi da kanshi, ya ga laihin uwayen shi ma da ba su goyi bayan karatun shi ba. In kuma sun sa shi bai yi ba, zai zargi kanshi da kanshi, ya kuma kyamaci kanshi da kanshi. Zai dibi abokanan shi wane da wane wanda sun taso tare, amma kuma su sun yi karatu cikin taimakon Allah, shi kuma bai ba. Zai ga kamar sun bambanta da shi, kuma tabbas ba kama ba ne, sun bambanta ɗai. Allah ya ce, hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun?
Kun gane shi gashi da tsawo kamar ayar bashi, amma gwauro na baya da mata.
To mu ce gaurayen guda biyu ai.
Ok, to da kai da Malam Mubarak. A ni ina da mata ai. To abin da annan a daidai nan za mu rufe wannan karatun. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗa a cikin wannan karatun tun daga farko har zuwa yau wanda yake daidai, muna roƙon Allah ya ba mu lada tai. Inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya yahe muna. Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allah ka san matsalolinmu na rayuwa, Allah ka muna maganin matsalolinmu. Allah ka san buƙatocinmu, ya Allah ka biya mana buƙatocinmu. Allah ka san abin da ka damu mu, ya Allah ka yi mana maganin damuwarmu. Allah kai Allah, Allah don kana Allah, Allah don kana wahidun ahadu, Allah don kana wahidus samadu, don kana lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah don kana fa'alun lima yuridu, don kana fa'alun lima yasha'u, don kana rabbul arbabi musabbibul asbabi. Ya Allah ka biya mana bukatocin mu. Ya Allah ka fi kowa ƙarfi, ka fi kowa iko, ka fi kowa isa. Kai an ubangijin da isa da iko ka bauta ma, kai an sarkin sarakuna, kai an mai kashe sarakuna. Ya Allah kai an mai iko akan sarakuna, kai an mai kashewa, kai an mai rayawa. Ya Allah ka tausaya mana, ka dube mu da idanun rahamarka. Ya Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda zaka yanta daga wuta, ka sanya mu cikin bayinka waɗanda kake yantawa a cikin watan Ramadana. Ya Allah ka taimake mu, ka rungumi al'amuranmu. Ya Allah kakka bar mu da dubarar kanmu. Ya Allah ka yi mana maganin abin da ba mu iya ma kanmu magani. Ya Allah ka tsaya mana inda ba mu zato ba mu tsammani. Ya Allah ka taso mana da sheri, ya Allah ka tunkuɗe shi. Ya Allah ka kulla mana sheri, ya Allah ka walwale shi. Ya Allah ka jehe mu da duci, ya Allah ka mai sai bisa kai ne. Ya Allah duk wanda ya nuhato mu da wata masiba ko kuma wani tashi hankali, ya Allah kai Ubangiji ne, kai an mafi ilimin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Ya Allah ka yi mana magani ne. Ya Allah ka isan muna. Ya Allah ƴan matanmu da annan wurin ga masu biɗan mazaje, ya Allah ka ba su. Ya Allah waɗanda adda ka ba su zaman lahiya da mazajensu. Ya Allah ka shirya musu da ƴaƴansu. Samarinmu da annan waɗanda ba su da aure, ya Allah ka yi musu. Masu aure kuma Allah ka sa su ƙara. Malam Khalid ya ce a mai addu'a, ya Allah ka san matsala ce, ya Allah ka yi mai aure. Ya Allah ka yi mai aure. Abdulmalik ya ce shi ma ya gaji da kwana shago, ya Allah shi ma ka aurar da shi. Ya Allah ka yi mishi aure. Ya Allah ka biya mana bukatocinmu. Ya Allah ka taimake mu ga dukkanin wani al'amari namu. Ya Allah ka nuna mana an yi lalurorin da sun ka rage mana bayan sallah. Allah ka nuna mana an yi lahiya an gama lahiya. Muna da ongaye bayan sallah ko hadda malam. Malam ta biyu ce za ka kara ko hadda malam bayan sallah an ka ce. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana an yi lafiya an gama lahiya. Sa'an nan akwai wani gwauro na can gida ya bani saƙo ya ce in faɗa muku ku roƙan mai Allah ya sa ya aure. Ka san shi saboda gwaurantaka ce. Mama ce adda ɗaki kaji taka kiwo, ya kori kajin nan, ya gyara shi ya koma kwana ciki. Ya Allah ka wa Sa'idu aure. Ya Allah ka wa Sa'idu aure. Ya Allah ka tausaya mai ka biya buƙatu ne. Ya Allah ka biya mana buƙatocin mu. Akwai Malam Haruna shi ma ya ce ai mai addu'a. To Allah ka biya buƙatocin mu na alheri ga baki ɗayan mu. Allah ka lulwanta mana al'amuran mu. Ya Allah ka taimake mu, mu da muke wannan addu'ar, Allah ka san matsalar mu. Allah ka san buƙata ta ta alkhairi, Allah ka biya mini. Allah waɗanda an na sharri kuma ban san sharri na gare ni ba, ya Allah ka baddala mini su zuwa alkhairi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.